Maka za mu fito na fito da Rabi'u Kwankwaso akan sarakunan. Talakawa, ku shirya, ku shirya yin rigima, ku shirya bijirewa gwamnati, sannan za mu bijirewa gwamnati sai sarakunan mu sun tabbata. Idan kuma kuka ce za ku jarraba, ku jarraba, billahi da wannan gwamnati sai an sa su jawo wajen sa akan. Babu shakka, ku riƙe wannan, za mu yi rigima da kowa.
Lokacin namu ya kawo jiki, kwamanda, me saƙonka gabanin mu tattauna mai nawa?
Sakona na farko da abin da nake kira, lalle mu haɗa kanmu a jama'iyya, kuma muna kiran 'yan jama'iyya da aka saba wa su zo, ala ba su haƙuri, su zo a yi jama'iyya, su zo mu gina jama'iyya, domin dan tuwon gobe ake wanke ƙwarya. Idan Allah ya kai mu, za mu karɓi jama'iyyarmu, domin ba wata jama'iyya da take da rai a Kano irin APC. Duk masu hankali, masu tunani, masu basira, masu kuɗi, masu mutunci, malamai masu mutunci da talaka masu mutunci duk suna cikin jama'iyyar APC. Amma marasa mutunci, kangararru, waɗanda ba su da ladabi, ba su da biyayya a siyasa, suna cikin jama'iyyar NNPP. Tawagar Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, tawagar da ba su da mutunci, ba su da adalci a siyasa. Don haka ina so in tabbatar da al'umma, yanzu muka fara adawa da gwamnatin jihar Kano. Ba wannan isa ya hana mu, ba za mu yi adawa da ita ba. Kowaye shi, duk girmansa, duk isarsa, duk barin kasarsa, za mu kalubalance su tun daga kan shi wannan Rabi'u Kwankwaso din. A Rabi'u Kwankwaso ba mutunci gare shi ba a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwaso butuli ne a siyasa. Har na yi mamaki wai har aka zo aka tsorata Bola Tinubu wajen Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya bani mamaki. Matsoraci a siyasa, ina zazzariya mutane ido na banza a siyasa. Ai mara kunya ne a siyasa, wannan bai da kunya a siyasa. Don haka za mu yi maganinsa da yadda Allah subhanahu wata'ala. Sai mun haƙa ramin siyasa, mun binne siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso. Bai isa ba da shi da ƴan koransa. Muna nan muna jiran su, kuma zai ɗanɗana kuɗarsu a hannun su kwamanda. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso? Ana magana mutanen kirki a siyasa, ka zo ka ɗauko wannan duba garin, ka zo ka ce wai shine shugaban Kwankwasiya. Allah ya kiyaye, mu ba bijirarru bane. Mun girma da iyayenmu kuma shi mana albarka, ba su ce je ka na ka gani ba. Don haka Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu i fara karɓar adawa a wajen su kwamanda. Ba ma shakka kowa a cikin jama'iyyar watan NNPP, daga manyan su har yaran su, ko da yake akwai masu mutunci a cikin su, suna bi domin dukiyar da suka kashe sun ɗana tarko, dukiyar su ta komo su ci riba, amma ba don manufa wai suna son Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ai sun san shi maƙetaci ne, mumugunci ne a siyasa, sannan ɗan ganin ƙyashi ne. Sannan in kana neman butula a siyasa a duniya ka samu Rabi'u Musa Kwankwaso, ta ƙare, ba za ka ƙara samun wani ba. Wa me abin sha'awa ga Rabi'u Musa Kwankwaso? A ɗaura kashi ko a ɓata igiya, ɗan siyasa irin Rabi'u Musa Kwankwaso, washe ma za ka ce ba za ka yi wani alfahari da Rabi'u Musa Kwankwaso? Rabi'u Musa Kwankwaso me? Ana magana mutanen kirki a siyasa, mutanen arziki a siyasa, masu asali a siyasa. Washe za ka taɓo Rabi'u Musa Kwankwaso a asali a siyasa ko a mutunci a siyasa? Ai ka yi aikin banza. Daga ƙarshe ina mana fatan alheri, kuma ina tabbatar wa da 'yan jihar Kano ku zama cikin shiri, matanmu da mazanmu, ƙauyenmu da birninmu. Za mu fito, za mu fatattaki gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso da Rabi'u Musa Kwankwaso a kan sarakunanmu. Zaman lafiyar gwamnatinsu, ba za su taɓa sarakunanmu ba. Amma idan suka taɓa, duk inda rashin kunya ta kai irin ta Rabi'u Musa Kwankwaso, za mu yi maganin rashin kunyarsa a siyasa, za mu yi maganin taurin kansa a siyasa, za mu ja masa kunne, mu tabbata za mu kori gwamnatin. Sai mun yi fito na fito da su akan kare mutuncin sarakunanmu. Wallahi babu gudu babu jira.
To muna godiya, Alhaji.